Ni ne shugaban kawo da zaman lafiya na Arewa maso gabacin Najeriya, kuma sarkin Fulani Mubi Emirate a jihar Adamawa. Kuma muna cikin dattabai yau da za mu faɗa, musamman a arewacin Najeriya, kuma mu ce ƙasa baki ɗaya. Magana na farko, bai kamata mu zuba ido muna ganin abubuwan da yake faruwa wanda ba za mu faɗakar da al'ummanmu ba, gwargwadon fahimtar da muka fahimta da kuma abun da ya kamata mai hankali ya yi amfani da shi. Bai zama dole kowa ya amfani da abun da wani ya faɗa ba. Wani lokacin da kake magana, lokacin yake jin zafin magana da kai, wani kuma lokacin yake jin daɗin magana da kai. Amma wannan abu ne wanda ya shafi ƙasa, musamman kuma ya shafi yanki na arewa, wanda dole ne mu fito mu ja hankalin wasu daga ciki, kuma mu nuna ma mutane abubuwan da ke tafiya, wataƙila wasu ba su san me ke faruwa ba, gwargwadon saninmu da muka yi. A magana na farko da nake so na yi akan furucin da wani daga cikin shugabanni na ƙasashe na duniya ya yi akan Najeriya, akan ana son a kashe Kiristoci, ana kashe Kiristoci, Musulmai suna kashe Kiristoci, don haka zai ɗauki mataki ko na soja akan Najeriya. Abun nan bai bani mamaki ba ko bai zo min da mamaki ba, don na san haka zai iya faruwa. Amma tambayar da nake son na yi masa, ma shi shugaban, shin ƙasansa Amerika ba ta da jakadu a Najeriya ne? Tambaya na farko. Ba ta da embassy a Najeriya? Me ma'anan amfanin embassy? Menene amfanin commissions a ƙasashe? Ina tsammanin diplomatic ne, don duk abin da ke faruwa a ƙasan a dinga ba su bayani me yake faruwa a ƙasa da kuma menene ake ci a ƙasa. In fa da gaske yake yi. Amma fa ina so al'ummar Najeriya su sani da kuma al'ummar Arewa, ba wannan ba ne manufansa. Ba wannan ba ne manufansu. Manufansu ba yau ba ne akan arewacin Najeriya da albarkatun da Allah ya bawa arewacin Najeriya, wanda albarkatun da yake arewacin Najeriya zai iya riƙe ba Afirka ba, har da ƙasashen su na duniya zai iya riƙewa. Sun yi, sun yi, wanda mutane ba su fahimta ba. Sun yi creating Boko Haram don a ce Musulunci ba addini ba ne. Ai Musulmai ne suke Boko Haram, wanda ba kowa iya fahimtar wannan ba. Suna bawa Boko Haram makamai. Allah bai ba su nasara ba, don Allah ne yake kula da addininsa da kuma al'ummarsa. A lokacin ɗin har sun so su creating cewa Boko Haram tana kashe Kiristoci ne gaba ɗaya. Wanda duk ya faru, Allah bai ba su nasara ba. Magana na biyu, sun zo sun sake creating ya za a haddasa husuma tsakanin Fulani, Bafulatani wanda in banda sanda ya sani a daji da takobinsa, wanda zai dinga sare ciyawa ko itace ya yi hanyar burtalinsa. Yau Bafulatani yana sarrafa RPG, wanda ko Nigerian Army ba su sarrafa abun da Bafulatani yake sarrafa cikin daji ba. Sun yi creating wannan don su haddasa manyan ƙabilu guda biyu na arewa a yi yaƙi. Al'umma da ƙarfin addinin Musulunci mutane sun fahimta. Ba su yi nasara ba.